Na rantse maka da Allah, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna sai ya shiga gidan gwamnatin jihar Kano, kuma shi zai zama gwamnan jihar Kano. Ina gaya maka, billahi azimu, na rantse da Allah, rantsuwa babu kafara, sai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zama gwamnan jihar Kano a jihar Kano. Dan yanzu tabbacin da nake gaya maka cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna rantsuwa yake jira.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna yi wa Allah subhanahu ta'ala godiya da irin arziki da baiwa da ya azurta al'ummar jihar Kano da ita, da kuma irin gagarumin nasara da jam'iyyarmu ta APC a ƙarƙashin Prince Abdullahi Abbas da kuma mai girma Khadimul Islama, Khadimul Qur'an, Khadimul Kano, Khadimul Ummati Nabina Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na Hafsa Ganduje ba gaba da gaba ba, na gwaggwase dubu ta taru, Press Ganduje a ɗan dagaci mai maganin sarki. Wannan abin da aka yi a jihar Kano ya yi wa al'ummar jihar Kano daɗi, ya yi wa 'yan kasuwar jihar Kano daɗi, ya yi wa sarakunan jihar Kano daɗi, ya yi wa malaman jihar Kano daɗi, ya yi wa dukkanin kafatanin al'ummar jihar Kano daɗi.
Ana ganin fa al'ummar jihar Kano fa suna can suna zanga-zanga kamar ba su ji daɗin wannan hukunci.
A ina aka yi zanga-zanga? Kano ta ɗau haske, ana ta celebration, jami'an tsaro suna ta kula da rayuka da lafiya da dukiyar al'umma. Ba inda aka samu ibtila'in rasa dukiya ko rasa wani abu ko ta'annati. Duka mun gano ashe dama kurun banza suke. A wannan kujera, a wannan gurin na gaya ma cewar ina ma za a bari a yi tawari mu da su, a ce kowa ya kai kansa gida, saboda ai mu mun san iskar kumfar iska ce, kamar ta wani abu da ake cewa irin abin nan da yara ake sha, sweet campo ce, ihu ne kawai bayan hari.
Baka ganin cewa ba ka kai cika baki ba ta nuna a hannu ba, duba da su?
Waye ya gaya ma bata nuna ba?
Ai sun tafi kotun.
Ai ligib ta nuna. Na rantse maka da Allah, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna sai ya shiga gidan gwamnatin jihar Kano, kuma shi zai zama gwamnan jihar Kano. Ina gaya maka, billahi azimu, na rantse da Allah, rantsuwa babu kafara, sai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zama gwamnan jihar Kano a jihar Kano. Dan yanzu tabbacin da nake gaya maka cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna rantsuwa yake jira. Appeal da kake magana, ai ba ma appeal ba, yanzu su in suna da ta ido ko sun san daraja abin da suke a kansu, su har suna da tunanin cewa akwai alƙalin da yake da kima ko mutunci a gurinsu. A duk faɗin Najeriya ba a taɓa samun waɗanda suka samu gwamnati suka yi wa alƙalai barazana da rayukansu ba sai 'yan Kwankwasiya. A duk faɗin Najeriya ba a taɓa samun 'yan jihar Kano waɗanda ba a taɓa samun waɗanda suka samu mulki suka yi wa jami'an tsaro barazana ba sai 'yan Kwankwasiya. A duk faɗin Najeriya ba a taɓa samun waɗanda suka ɗan samu waɗan taƙaitaccen mulki suka tara malamai a gidan gwamnati suke musu kashedin da honin akan dan darajar, akan kawai saboda ana so a taɓa mutuntaka ta Malam Lawan Triumph. A duk faɗin jihar Kano ba a taɓa samun wanda ya samu ɗan gwamnati ta takaitaccen lokaci ya kirawo matar wani mai mulki yake gaya mata maganganu a Africa House ba, yana cewa wai ku ji fa, matan mai mulki ce fa ta yi masa wannan abun, saboda nufaƙar da ake da ita akan cewar ita ma akwai wa'adin da ake so za a yi. A duk faɗin jihar Kano ko faɗin Najeriya ba a taɓa samun waɗanda suka samu gwamnati suka jaza jihar Kano asara, suka ƙaƙaba mutane talauci ba, suka mai da jihar Kano koma baya irin 'yan Kwankwasiya. Domin kowaye inda kana da hankali ka kalli asarar da aka yi a filin Idi, aka rushe gine-ginen mutane, da nan kan titin Sheikh Jafar Mahmud Adam, da kan titin filin Rasko, gidan filin Sukuwa, da Daula Hotel, ka kalli waɗannan abun, ka kalla masana suka ce an yi asarar wajen biliyan 200 har da wani abu. Wannan in irin su Jigawa ne ko in irin wata jihar ce, ba shi kenan sun durƙusar da jihar ba, sun lalata al'umma, sun mai da al'umma ba. Yanzu bara ta ƙaru a jihar Kano, neman taimako ya ƙaru a jihar Kano daga ɗan samun wa'adin mulki na ɗan ƙanƙanin lokaci. Waɗannan za ka bari a jihar Kano su ci gaba da jagorantar mutane? Babu inda za a tabbatar da waɗannan mutane, domin overvoting ne suka yi shi a cikin zaɓe, suka yi arin gizo, suka yi amfani da damar su, suka sa aka kakkame mu. Yanzu ɗin nan da nake ma magana, ni.
Ni ɗin nan ni kaina ina gaban shari'a da su. Waɗannan kaman duk da suka sa aka dinga wa mutane, wannan shi ya kawo suka yi amfani da dama suka kalli wasu mutane a cikin jami'an gwamnati waɗanda suka sa aka tsare su, suka yi amfani da damar su suka yi abin da suka yi. Yau kuma Allah subhanahu ta'ala ya tona asirin wannan abu. Mai shari'a ta tabbatar da cewar sun yi overvoting, an yi arin gizo, ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan duk ɗan Kano yana cikin farin ciki, yana cikin nishaɗi, yana cikin annashuwa.
A baya fa an jiyo ku kanku ɓangaren Sanata AA Zaura, ku kanku kuna adawa da wani ɓangaren daga cikin jam'iyyar APC ɗin.
Da wa muke Da wa muke adawa?
Kuma yanzu kuna cikin Ku kanku yanzu haka kuna cikin kotu.
Eh.
Jiran hukunci kuke yi.
Gobe akwai winning na biyu, gobe akwai wani sabon 2-0 ɗin. Al'ummar jihar Kano a ci gaba da addu'a, gobe ma akwai sabon 2-0 da za a ƙara yi a jihar Kano. Babu gwamna, babu sanata, sannan za a shigo jihar Kano a yi fatahu jihar Kano da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, da shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da sanatan Kano ta tsakiya Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura, da ɗan majalisar tarayya Kura Madobi Garin Malam Golden Chiya, da ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Kumbotso, da ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Tarauni, sannan da wasu 'yan majalisun jihohi.
Kes ɗin fa yana gaban kotu kake ta wannan magana.
Za mu shigo jihar Kano a yi fatahu jihar Kano, a yi celebration, a yi sallah, a yi kabbara, a gode ma Allah, mu je mu ziyarci filin zagayen Takutaha. Wannan shine abin da aka zo jihar Kano da ita. Wannan gwamnatin, saboda ita kanta ta san mai wa'adin mai ƙararren kwana ce. Ka duba ka gani, Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gwamnatinsa duk shekara ana tsari akan maulidai da ake a jihar Kano, akai tallafi da shanu da kayan abinci. Waɗannan kaga suna yin wannan abu?
Su ma suna da shi, ba dai su fito da shi ba ne ba.
Kaga sun yi? In an yi, a ina aka yi? Daga ɗaya ga ko taya murna ba su yi wa al'ummar jihar Kano, musulman jihar Kano ba. Kuma jihar Kano kowa san ta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka a ce fa adawa ce ta rufe ma ido kake wannan batutuwa.
Ko murna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya taya al'ummar jihar Kano murna, dama shi har 'yan mota yake zuwa. Da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taya mutanen jihar Kano murna. Prince Abdullahi Abbas ya taya mutanen jihar Kano murna. AA Zaura ya taya mutanen jihar Kano murna. Don haka jihar Kano, welcome to Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Gawuna ya zo jihar Kano. Ko ku kuka, ko ku yi dariya, ko ku gode wa Allah, ko ku taya shi murna, wannan ku ta shafa. Wa abin da ya dame mu da ku masu kurin ƙarya waɗanda suka ce za su fito tsirara su haifar da fasadi a jihar Kano. To Allah ya tsarkake jihar Kano. Ban san cewa dama ba za ku iya fitowa tsirara ba. Mun damu muka faɗa da tuni mun aikata wallahi.